Bayan dubun gaisuwa da fatan alkhairi, ina so in yi amfani da wannan dama miƙa saƙon fatan alkhairi da kuma godiya mai ɗimbin yawa ga al'umma baki ɗaya waɗanda suka ainihin taya ni alhinin wannan abu. Na gode, na gode da masu fatan alkhairi da kuma masu addu'a. Na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. Allah kuma ba mu jajircewa ya tsaye da mu akan gaskiya duk zafinta duk kuma wahalarta. Ma'assalam.
Da inda maganar ta gata ce, in ga annabi ko kaɗan na ce, ba wanda ya kai shi hujja ce da ke kashe masu ganganci. Da in ko maganar isa zance, ko matsaya gurin zance, yawan ilimi a morance, ba wanda ya kai shi inganci. Tarihi ne a fuskance, na ɗauki haƙiƙanin zance, dukan masana na nan na ce, na bisa gida da barkwanci. Kar ai maganar ƙabilance, ko maganar da ba dace, maɗau magana a sunnance, ta annabi ba iyakance. Naziru da gaskiyar zance, abin da ya zo a rawaice, dukan masana na sai suka ce, kar in gusa in yi kankanci. An haife shi Litinin an ce, Rabi'ul Awwal bishara ce, shabiyu cikin watan kacce, hakan yake ba kirakinci. Shekarar giwa muje zance, an ambaci shekarar haka ce, don sarkin Habbasha ya je rushe Ka'aba Yahudanci. Ɗakin Allah ishara ce, wacce ba ka iya ka tantance, kullum kuma kariya ta ce, take ishe kwance ko barci.
To ai daga nan ishara ce ta zo sai dai makanta ce, ta sa su ta kasa tantance, ya mene ya hana su kai gaci.